Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Cece kuce ya kaure a shafukan sada zumunta, inda mutane da dama ke ta mai da martani, wasu har da zagi ga mawaƙi Abubakar Abdullahi da aka fi sani da Auta Waziri kan yaƙi ɗage ɗaurin aurensa saboda mutuwar abokin sana'arsa wato El Mu'az. Kamar dai da aka sani, Allah ya yi wa mawaƙi El Mu'az Birni wa rasuwa ran 4 ga wannan wata na Disamba da muke ciki shekara ta 2024, kuma ya rasu ne a wajen buga ƙwallon ƙafa na shagalin bikin Auta Waziri, inda ana tsaka da ƙwallon jiri ya ɗebe shi kafin a je asibiti rai ya yi halinsa. Wannan mutuwa ta girgiza masana'antar shirya fina-finan Hausa, kuma dalilin wannan mutuwa ya sa aka fasa duk wani shagali da aka yi niyyar yi a wajen wannan biki, sai dai kawai aka ɗaura aure aka kai amarya ɗakinta. An yi wata tattaunawa tare da mawaƙi Auta Waziri inda yake ƙara miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan marigayin, sannan ya ƙara bayyana wa duniya irin halin da ya shiga na rasuwar abokin nasa. Sai dai duk da hakan, ɗimbin mutane na ta mai da martani ga mawaƙin, musamman ma a shafukan sada zumunta, kan cewa me yasa ba zai ɗage bikin nasa ba saboda rasuwar abokin nasa, wanda dama a wajen shagalin bikin ne rai ya yi halinsa. Mutane da dama ne suka yi ta tofa albarkacin bakinsu a kafar sadarwa na TikTok, inda Bilyaminu Afuwa Plaza ya bayyana cewar munafiki, ai wallahi auren ma ya kamata a ɗage shi zuwa wata shekara. Shi kuma Lukmanu Ondo ya ce haba ƙarya kake, wallahi an nuno ka ko alhini babu a fuskarka kana wasa da ƙawayen amarya. Allah ya kyauta ya bamu abokai nagari kawai. Ita kuwa Na'ima cewa ta yi kai dai wawa ne jaki, ai wallahi tun daga lokacin da aka yi rasuwar naga kun ci gaba da shirme, na ji na tsane ka. Sai dai a wani ɓangaren kuma wasu su ma sun tofa albarkacin bakin nasu, inda Zainab Yobe ta bayyana cewar maganar Auta Waziri gaskiya ce, kawai dai mutane ba sa ƙaunar zaman lafiya ne. Amma mutuwa ai dole ce, Allah babu ruwansa, duk sanda kwananka suka ƙare sai ka mutu a ko ina kake. To masu sauraron mu, me ye ra'ayinku akan wannan cece-kuce da ake yi a shafukan sada zumunta? Kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.